Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 32.
Ko kin san cewa ba rashin mahaifa ne kawai yake hana mace haihuwa ba, Miraina? Akwai couples da yawa waɗanda suka yi yawon asibiti suka gaji. An tabbatar musu da dukkaninsu lafiyar su kalau, amma ba su samu haihuwar ba. Kuma haka suka haƙura suke rayuwa. To kin ga ba ƙaramar baiwa Allah ya mana ba da ya mana wannan tsarin. Za mu riƙe Hibba da Mina cikin amana da aminci, mu ba su kulawa da tarbiyya. Mu yi fatan su zame mana mafi alkhairin abin haihuwa a rayuwarmu. Mu gina family ɗinmu cikin soyayya da ƙauna da haɗin kai. Shi nake buri nake buƙata a tare da ke, Amina. I hope za ki goya min baya, ki yi supporting ɗina, ki taimake ni akan wannan ƙudiri nawa. Ban yi miki alƙawarin ba zan ɓata miki rai ba, saboda ko tsakanin harshe da haƙori ana saɓawa. Amma na miki alƙawarin ba zan taɓe miki da ganganci ba. Zan yi iya ƙoƙarina da baki farin cikin da kike deserving, kuma zan kasance mai supporting ɗinki a kowane yanayi na rayuwa. Ina fatan mu kasance wa juna mafi alkhairi. Soyayyar mu ta ɗore har ƙarshen numfashinmu. Ina so mu gina soyayyar mu akan amana da gaskiya da mutunta juna da sanin ya kamata. Mu kasance masu yafiya ga junanmu, masu neman afuwa junanmu, kuma masu haƙuri da juna. Kada mu bar ƙofa komai ƙanƙanta da za ta iya samun damar shiga tsakaninmu. Kukan da ya ci ƙarfin Safa ne ya sanya shi dakatawa yana kallon ta a sanyaye. Miraina, akwai abin da na faɗa wanda ya ɓata miki rai ne? Cikin kuka ta ce, Mene a rayuwa da na cancanci samun mutum irin ka? Mene wa Allah ya haɗa ni da kai? Baki yi wa Allah komai ba, saboda ba sai ka yi mishi wani abu yake gwada maka karamcinsa ba. Allah baya ɗorawa bawa abin da ba zai iya ɗauka ba, Amina. Bayan dukkanin wani tsanani, farin ciki ne da alkhairi suke biyo baya. Please clean these tears. Kada wani ya zo ya zata wani abin na yi miki. Akalla sun ɗauki awanni 2.5 a wajen ba tare da sun sani ba. Kowanne yana ƙoƙarin nuna ɗan uwansa irin soyayyar da yake masa, da tarukan tanadin da suka yi wa rayuwar aurensu. Dadi da Safa take gudu ya gansu, ya fi minti 30 yana kallon sa ta windo ɗin ɗakinsa. Har ya gayyato Abi ya taya shi kallon wannan soyayya mai ban mamaki. Idan Safa ta yi kuka sai kuma ta soma dariya. Shi kansa Abi bai taɓa ganin Khalifa cikin yanayi na farin ciki irin wannan ba. To da wa Khalifa zai ɗauki awanni 2 yana magana bai ƙosa ba? Wannan soyayya tasa daga Allah ce, da haka shi shigi ba nasu ba ne. Sai ƙarfe 12n dare Abi ya kira wayar Khalifa, yana ɗagawa ya ce, "To Mr. Sharukan baban soyayya, ka ƙyale amarya ta je ta huta, dare yayi. Idan muka tafi gobe na ga yadda za ka yi." Ko da ba a gaban Abi yake ba ya ji kunya. Don ko magana bai iya mayarwa ba ya kashe wayar, ya raka Safa cikin gida sannan ya koma masaukinsu. Washe gari ko da ya so dojewa tafiya sai da Abi ya saka shi a gaba suka tafi. Yana ta kumbura baki kamar zai fashe. ‘Yan uwansa na kunshe dariyar da take cin su. Daga wannan rana wata iriyar matsananciyar soyayya ta kulli tsakanin masoyan guda biyu. Ba sa awanni 2 ba tare da sun ji muryar juna ba. Khalifa ba shi da aiki sai na sintiri tsakanin Kano da Kaduna. Sai da Dadi ya mishi faɗan sintirin yayi yawa, sannan ya rage zuwa. A maimakon tafiya garin Turkey da amaran suka yanke za su je siyayya aure, sai suka yi shawara kawai a baiwa ya Fatima kwangila shirya gidan nasu, tunda fannin da ta karanta kenan, kuma sana'ar da aka fi saninta da ita kenan. Idan ta shirya gida ko kamfanin Turai albarka. Ta ji daɗin wannan kara da amaran suka yi mata, ta kuma sake jinjina wa Safa da ƙaunarta tunda ita ce ta bayar da shawarar. A maimakon tafiya shopping ɗin kayan ɗaki, sai Dadi ya saka wa kowacensu maƙudan kuɗi a account ɗinta su je Dubai su haɗo kayan lefe. Duk yadda Abi ya so ya bayar da wani kaso ƙin karɓa ya yi, ya ce da Madu da Mukarrama da Khalifa duk ba su da uban da ya kai ni. Ko ba ‘'yan uwansu za su aura ba, ni ne zan ɗauki nauyin kayan lefe. Idan ba ni da shi zan yi ne? Ka daina shigar min hanci da ƙudundune friend, za mu ɓata nan ba da jimawa ba. Da amaran suna nuƙewa wai su kunya, sai Dadi ya ce shi baya son ƙauyanci, kowace ta je ta sai abin da take so, tunda ba wanda ya san zaɓin su kamar kansu. Da wannan Momi Sara da ƙanwar Dadi Hindatu da ƙanwar Amma Anti Bintu suka jagoranci amaran tafiya ƙasar Dubai suka lodo siyayyarsu. Bayan watanni 3, Bahaushe ya ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Cikin ikon Allah an kammala duk wani shiri na auren su Safa, sai jiran rana kawai ake yi. Sati ɗaya kafin a fara biki Dadi ya shawo kan Inna da Malam suka je ganin Alhaji Jibril a Abuja. A lokacin da ya arba da iyayen shi da 'ya'yan shi guda uku, sai da ya kusa shiɗewa saboda kuka. Kukan nadama da kai da wayyo Allah. Ya dinga bai wasu malam haƙuri. Tsananin soyayya irin ta iyaye sa suka yafe masa, tare da ya masa addu'a Allah ya sa hakan ya zame masa kafara, ya kuma zama darasi ga masu hali irin nashi. Da game da Hasafa ba su wani ja lokaci ba suka yafe masa, saboda ganin cewa ya girbi abin da ya shuka, su kuma Allah ya masa sakayya. Gashi a zaman kotu na gaba za a yanke musu hukunci. Jiki a sanyaye suka baro Abuja cike da tausayin Alhaji Jibril da mamakin yadda Allah ya juya al'amura. Wato idan dai kai alkhairi komai kankantarsa za ka haɗu da shi a gaba. Sharri kuma ɗan aike ne, wanda ya aika wajensa yake komawa. Gaba ɗaya bikin a garin Kano za a yi shi, event guda huɗu ne.
Kuma kamar yadda suka tsara. Na farko kamun amare na mata zalla, sannan grand dinner wadda iyaye suka shirya, sai dinner ɗin angwaye da amare da abokanansu, sai ɗaurin aure. Malam ya ce babu wani taron kai amare, kowace mijinta ya ɗauke ta zuwa gidanta washe garin biki. Kowa ya na'am da wannan tsari. Momi ce ta ɗauko mai gyaran jiki daga Maiduguri, ta gyara Safa da Mukarrama. Cikin kwanaki 7 da suka rikide zuwa amaren gaske, masu gata da tagomashi. Ranar Laraba aka yaryaɗa musu ƙunshi mai burgewa yiryir, kamar wanda aka zana da allura. Ana kammalawa Safa ta shiga ɗaki ta yi wanka ta shirya cikin abaya ruwan ƙasa. Khalifa ne mata waya ya ce za ta yi baki, kuma duk yadda ta so ya gaya mata ko su wane ne ya ƙi. Da haka ta shirya ta koma ɗakin inna ta kwanta tana jiran zuwansu. Allah ya taimake su gidan ba a cike yake ba, sakamakon umarnin da Daɗi ya bayar a gyara gidansa na Ɗorawa Road, duk ‘yan uwa su je can su sauka. Fannin Abi ma suna gidan shi da ke Farm Center, wasu na family house ɗinsu, da haka su Safa suke jin su a sake. Tana cikin wannan tunani inna ta leko tana cewa ta fito maza. Cikin sauri ta gyara yafan mayafinta ta fito tana mai son ganin wane ne. Wa za ta gani? Malam Lawali da matarsa Ramatu da Salwa da Suwaiba ‘ya'yansu. Wani irin mamaki ya kama Safa. Siya wasu ƙwalla farin ciki suka fara mata sintiri. Ta tafi da gudu ta rungume Baba Ramatu tana kuka. Ita ma ta fashe da kukan tana sambatan sa albarka da ta yi Safa ɗin murnar samun ‘yancin rayuwa. Bayan sun natsa, Malam Lawali ya soma ba su labarin yadda aka yi suka zo. Ai shi Abdulhakim ɗin ne da kansa ya nemi gidana ya je. Shi ya min dukkanin bayanin abubuwan da suka faru bayan wanda muka ji a rediyo. Sannan ya mana godiya sosai. Wallahi dan arzikin na a satin ya sa aka yi mana fasfot ni da Ramatu. Ya biya mana aikin umara. Ya ce shine tukuicinsa a bisa riƙon da muka yi wa Safa. Bayan mun dawo ya tambaye ni bayan tuƙin mota ina da wani abin yi ne? Na ce masa ina siyar da kayan gwanjo. Wallahi Hajiya, wato yana nufin inna. A satin ya sa aka sauke min dilolin kayan gwanjo a shagona. Ya ce na huta da aikin tuƙa mota. Me zan ce wannan bawan Allah? Me zan ce da taimakon Safa a rayuwa? Sai ya fashe da kuka, iyalansa suka taya shi. Baba Ramata sun sha mamakin ganin irin yadda rayuwar Safa ta koma. Sun kuma ƙara sanin darajar taimako da jin kai saboda Allah. Da daddare Safa ta buga wa Khalifa waya, dan an hana su ganin amaransa sai bayan biki. Ta dinga zuba mishi godiya akan abin da ya wasu Malam Lawali, har sai da ya gaji ya kashe wayarsa. Ba da labarin irin bikin da aka yi zai iya ƙara min da ink ɗin biro na. Amma duk da haka ba zan so labarin ranar Juma'a ya sha da ku ba. A masallacin Alfurqan da ke Alu Avenue aka yi dukkanin ɗaurin auren. Daga nan angwayen suka taho gidajen surukansu cikin shigar babban riga fararen shaddodi ƙarshen tsada. Lokacin da suka iso, Safa tana ɗakin Momi mai kwalliya Mimi Suleiman, tana ɗaura mata madaidaicin ashoke, ɗaurin turban, ruwan gold. Jikinta wani rantsatsen farin leshi ne mai yarfin zaiba, wanda gidan Huzara suka yi mata a matsayin gudunmawar biki. Ko na manta ban gaya muku reunion ɗin Safa da Hajiya Rabi da Dr. Amina ba. Wayyo, labaran ne suka sha kaina da yawa. A har Kano Dr. Amina ta taso ta zo ta taya Safa murna, suka runguma juna suka dinga kuka. Godiya kuwa Dr. Amina ta sha ta babu adadi a gurin family ɗinta. Abin har ya so ya sa ta ji kunya. Daga nan kullum sai sun yi waya da Safa don sun zama kamar ya da kanwa. Hajiya Rabi kuwa da kanta ta buƙaci Safa da ta kai kayan fitar bikinta a ɗinka mata kyauta. Kan Safa ya ɗaure da mamaki. Dan a sanin ta ɗinkin bridal Hajiya Rabi ba ta karɓan ƙasa da 200,000. Turƙa shi. Wani tudu wani gangare labarin Safa ya gama yaɗuwa a social media. A Najeriya babu lungun da labarin Safa bai karaɗe ba, na ƙarya da na gaskiya. Da Safa ta gaji da jin jita-jita sai ta buɗe blog ɗinta ta yi introducing kanta. Nan da nan mabiya suka ninku suka sake ninkuwa. Episode bayan episode ta rubuta labarin ta tas, don ta huta da ƙarairayin da ake ƙulla mata. Ga hotunanta da suka baza shafin intanet da jaridu. Ɗaiɗaikun gurare za ta shiga ba a ankara da ita ba. Cikin wannan hali ne Dr. Amina ta samu kujerar kwamishiniyar lafiya ta garin Kaduna a sakamakon taimakon da ta yi wa Safa da Hibba. Bayan rasuwar kwamishina mai ci a wannan lokacin. A bayanin da gwamna ya ce idan har za a samu likitoci irin Dr. Amina masu taimakon bayan Allah marasa galihu, saboda Allah, ba dan duniya ko abin duniya ba, hakika harkokin lafiya za su inganta a wannan ƙasa. Ashe Dr. Amina ba Safa kawai ta yi wa irin wannan alkhairin ba. Mutane ne suka dinga shiga gidan rediyon Kaduna suna faɗin abubuwan alkhairin da ta dinga yi musu, na ɗaukar nauyin aiki ko kuma magani, har da wadda ta samarwa hanyar da gwamnati ta fitar da shi ƙasar waje. Duk a dalilin Safa wannan abubuwa suka faru. Da haka Dr. Amina ta sake jin ƙaunar Safa ta cika mata zuciya, ta kuma ƙara yarda da cewa alkhairi baya faɗuwa ƙasa banza. Ɗinkin fitted gown ne mara hargitsin kwalliya. Siya wani yadi tsadadde da aka haɗa shi aka yi ɗinkin mai ruwan gold. Haka ta yafa wani luxury necklace, tun daga kanta ya sako har dunduniyarta, kuma ba tare da ya ɓoye tsarin kwalliyarta ba. Momi ta sake feshe su da turare a lokacin da Daɗi ya buƙaci su zo falonsa, su gaisa da aminansa na jiki su yi hoto. Da Khalifa Safa ta fara haɗa idanu.
Ya sauya kala ga baki ɗaya cikin ɗinkin shaddar da aka shirya wani irin ɗinkin hannu da gold ɗin zare. Abin da bata taɓa gani ba kenan a jikinsa, kaya masu aiki. Ko da yake bai fi so ɗaya ba ko biyu ya taɓa ɗinkawa. A cewarsa baya son kwalliya a jikin kaya. Ya ɗora hular da ta dace da kayan, wanda ya sake fito da kyawun kwalliyar tashi. Ta ɗauke kai tana blushing suka isa gaban kujerun su Daddy, suka durƙusa suna gaishe su. Kowannensu yana amsawa cikin farin ciki da jin daɗi. Kamar an ce ɗago idonki, Safa ta ɗago kai ta yi arba da His Excellency mijin Anta Hajju. Da alama shi ya san komai tuntuni. Cikin fara'a ya ce, "Amina amarya, Allah ya tabbatar da alkhairi." Cikin wani irin kuka ta matsa gaban kujerar shi, kanta a sunkuye ta kasa magana. "Allah ya tabbatar muku da alkhairi Amina, Allah ya ba ku zaman lafiya. Na ji dukkan abubuwan da suka faru, kuma na yi miki murna sosai, Allah ya miki albarka." Da muryar kuka ta ce, "Ina bebin anti?" Cikin karyewar zuciya ya ce, "Muhammad Al-Amin, ai ya rasu watanni 5 bayan rasuwar Hajju. Kin san daman ba shi da lafiya." Wani kuka ya sarƙe ta ta ce, "Allah sarki, Allah ya sa mai ceto ne, Allah ya ji ƙanshi." Ba kunya ba tsoron Allah Khalifa ya matso yana ƙoƙarin tayar da ita, dan bil haƙi haushin His Excellency ɗin nan yake ji, dan da ya ji labarin cewa ya taɓa son Safa. Ta yi maza ta kauce ta miƙe. Ya kuwa sa hannu ya kamo nata hannun don ɗaukar hoto. Sai da aka kammala hotunan su Safa suka samu sukunin shiga cikin gidan wajen mata. Su Daddy da angwaye suka ranka ya family house ɗin su Abi wajen amarya Hanifa. Da daddare ne grand dinner ɗin, da haka ana sallar magariba aka fara shiri. Luxury French lace gold color aka ɗinka wa Safa bridal gown. Gaba ɗaya costume ɗin jikinta gold ne. Haka kwalliyarta kamar an yi ɓarin glitter saboda ƙyalli. Makeup ɗin nude ne. Sai wata bronzer mai ƙyalli da aka yi mata amfani da ita a kumatunta, wadda ta ƙara fito da sirrin kyawun fatarta. Amma tsaya cewa ta yi kyau ɓata lokaci ne, don komai hasada mai hasada sai dai ya gani ya ƙyale. Karfe 9 daidai motarsa ta tsaya a harabar Mina Event Center da ke Lodge Road. Sai da aka saisaita wajen, sannan aka buɗe Mukarrama da Safa marfin mota suka fito. Ita Mukarrama shigar ta komai silver ne, sai ta fito kamar Balarabiyar Beirut. So shi da Khalifa yana matsatsaka idanunsa yana buɗewa don ya tabbatar da cewa wannan African Queen ɗin Safa ce, ko kuma wata aka canza masa. Sati 2n da ya bai ganta ba sun zame masa kamar shekaru 2. Ta canza completely daga low class Safa zuwa tantagaryar 'yar gata amarya mai aji. Ita ma bata san ta yi missing ɗinsa haka ba sai da ta hango shi cikin shigar wani luxury Filtex. Kalar shi dark purple, an yi mishi aikin zare da gold ɗin zare, haɗi da hular shi mai combination ɗin purple da gold. Takalmin kafa shi ruwan zaiba ne, shi ma ya sha rubutun LV a jiki. Ba sai ka sha wahala tunanin ɗan wani kamfani ba ne. Duk inda ake neman ango Khalifa ya kai ya wuce. Bata ankara ba sai ganin shi tai a gabanta yana mata kallon ƙurilla kamar yau ya so maganinta. Masu hoto suka soma aikinsu cikin nishaɗi da sha'awar wannan masoya. A jere suka shiga hall ɗin da aka yi masa royal deco kamar bikin sarakai. Khalifa da Safa na gaba. Madu da Mukarrama suka biyo bayan su, sannan Mukarram da Hanifa a ƙarshe. Kowace da irin shigarta da irin kyawunta da irin ajinta. Kamar zaɓo su aka yi aka haɗa don dacewa. Cikin barkwanci MCJ ya gabatar da taron, aka soma gudanar da biki cikin kwanciyar hankali da farin ciki da annashuwa. Manyan mutane daga sassan Najeriya ba za su kirgu ba, ga 'yan uwa da abokanan arziki na kusa da na nesa. Bikin ya ƙayatar da duk wanda ya halarce shi. Wani abin burgewa da ya faru shine lokacin da aka buƙaci abokanan angwaye su zo su ba da tarihin angwayen. Ana zuwa kan Khalifa babu wanda ya tashi, dan bai taɓa yin aboki na jiki ba. Duk wanda ya haɗu da shi sai dai su gaisa inda suka haɗu su rabu. Babu wanda yake kai wa kukan shi ko damuwar shi ko farin cikin shi sai baban shi. Wani zubin Hamma idan magana bata shafi Abi ba. Da haka babu ruwan shi da kowa balle ya shiga rayuwar shi. Babu zato sai gani aka yi Abi ya miƙe a lokacin da aka sake buƙatar aminin ango ya fito yi jawabi. Wani irin tafi ya kaure a cikin gurin har da ihu. Wo. "Daddy, are you the one giving us the speech about the groom?" Cewar MCJ cikin tsananin farin ciki. Cikin murmushi Abi ya ce, "I'm his only friend." Aka wani ɗauki tafi rap rap rap. Sai da MC ya gama koɗa wannan alaƙa mai ban sha'awa da mamaki, sannan ya baiwa Abi mic ɗin. A natsa Abi ya sallama sannan ya soma bayani cikin tsararren turancinsa, ya kawo tarihin Khalifa da tarihin soyayyarsa a taƙaice, sannan ya ɗora da kalaman fatan alkhairi da addu'o'i. Cikin wani irin taku Abdulhakim ya taso daga mazauninsa, ya taho wajen Abi, sai kawai ya ware masa hannayensa, ya shige jikinsa suka rungume juna cikin wani irin emotion. Kowanne yana goge hawayen farin ciki. Babu mai hoton da ya bari wannan moment ɗin ya wuce shi. Da ƙyar Abi ya ɓamɓare Abdulhakim daga jikinsa, yana goge masa hawayen da yake yi yana murmushi. Sannan kowa ya koma mazauninsa, duka hall ɗin ya ruɗe da ihu da tafi da sowa. Cikin tsari aka gudanar da wannan dinner, aka kammala komai kamar yadda aka yi fata. Daga nan baki suka soma tafiya. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai sai da ya rage babu kowa sai angwaye da amaransu da ke tsaye suna faman godiya ga mutane suna sallama. Lahadi.
A safiyar kai amare ne Yamadu ya kira Safa cikin motarsa. Ya kulle ya tayar suka bar gidan, tana tunanin inda za su je a ranta. Sai dai ga mamakinta ba su yi wani nisa ba ya samu waje ya yi fakin. Sai da ya sassauta seatbelt ɗinsa sannan ya dube ta ya soma mata magana cikin taushin murya bayan ya kira sunanta. Ki bani aron hankalinki na wasu mintuna. A sanye ta girgiza kanta. Da farko ina taya ki murna samun miji na gari mai ƙaunarki kamar Khalifa. Ina fatan yanda ya miki halacci ke ma ki rama masa ta hanyar yi masa biyayya da kula da shi da rayuwarsa da girmama ƴan uwansa da duk abin da ya shafe shi. Akwai abubuwan da baki sani ba game da Khalifa, wanda zan ɗan yi miki tsokaci saboda ki ƙara sanin darajarsa da ƙimarsa. A lokacin da kuka haɗu da shi a Kaduna, ke kin yi tunanin cewa bai gane ki ba. To ba wani abu ne ya hana shi yin hakan ba saboda ya taimake ki ya tallafa miki. Ya san cewa a wannan lokacin ba soyayya kike buƙata ba, kulawa da tallafi kike buƙata. Amina, shine yake biya miki kuɗin haya. Saboda gudun zargi sai ya ce wa mai gidan ya dinga karɓar rabin kuɗin a wajenki bayan watanni 6. Wanda ke da kin san menene darajar gida zaki tabbatar da ko rabin kuɗin ba kya biya. Shi ne ya je biya wa Hibba school fees na shekara 3, ya haɗa da students guda biyu saboda kada ke zargin wani abu. Ya ce makarantar ta ce scholarship ta baki. Taimakon da yi wa rayuwarki a Kaduna ba zai lissafa ba, kuma ba zai faɗi ba. Kullum Khalifa cikin bibiyarki da lafiyarki yake. Sau ba adadi yake zuwa gidanki ya bincika lafiyarki. Ko ranar da wannan incident ɗin ya faru, Khalifa duba ki ya tafi. A wannan lokacin yana cikin arranging ɗin yadda za a yi wa Hibba aiki ba tare da kin sani ba. Har sun kammala magana da likitan da zai yi aikin a shika. Ko mahaifin Khalifa bai san waɗannan abubuwan ba. Daga shi sai Muhammad ɗan uwansa suke wannan shirin da aikace-aikacen. Ba na so ki masa magana saboda shi ma bai san cewa na sani ba. Kuma ba iyakacin abubuwan da yake miki kenan ba. Na gaya miki wannan ne saboda na wanke miki zargin da yake cin ranki akan yadda aka yi suka nuna ba su san ki ba, ba su gane ki ba. Amina, ba zan taɓa yafe miki ba idan kika ɓata wa Khalifa. Saboda ko ni da ina tare da ke iya kulawa da soyayya da zan baki kenan. Khalifa ba miji ne kawai a gare ki ba, jigo ne a rayuwarki, masoyinki, wanda ya miki so da kulawa da babu wani mahaluki da zai yi tarayya a cikinta. Saboda haka ki yi da marasa ka halacci da alkhairin shi a gare ki da family ɗin shi. Sun ɗauki tsayin awanni 2 a cikin motar yana yi mata nasiha da bata shawarwari, wanda suka sa ta kuka sosai. Ita kuwa ya aka yi ta cancanci soyayya irin wadda Khalifa yake mata, kuma me za ta yi ta saka masa a nan gidan duniya? Hakika ba za ta taɓa iya biyan sa irin sadaukarwar da ya mata ba. Karfe 5 na yammacin Lahadi, jirgin Yamadu da Mukarrama ya ɗaga zuwa garin Lagos su biyu kaɗai kamar yadda malam ya umarta. Lokacin Inna ta saka Safa a gaba tana shirya ta tana kuka. Haka kawai ta waye gari da kewar mahaifiyarta fiye da kowace rana a duniya. Duk yadda ta so daurewa saboda kada ta karya mutane zuciya ta kasa. Saboda haka ma kwalliyar fuskarta da aka yi niyyar mata bata samu ba, dan hawayenta ya ki tsayawa. Da ƙyar ta shirya cikin riga da siket na shadda purple, wanda aka yi wa watsin Swarovski stones masu haske akan shaddar. Siraran diamond ɗin da Yamadu ya bata gift ɗin aure ta sanya. Sannan Inna ta nannaɗa mata wani irin cordless mai shara-shara da kwanciya a jiki, fari mai ratsin purple, daidai kalar shaddar. Ko da fuskarta ta gama sintimewa saboda kuka, hakan bai hana ta yin kyau ba. Daga nan aka soma shige da ficen yi mata nasiha aure da zaman gidan miji. Tun tana kuka mai sauti ya ta koma ihu-ihu saboda tsaba karyewar zuciya. Cikin haka Daddy ya shigo ɗakin da kansa aka bashi hanya. Mutane da suka fita ya zauna a drawer kusa da gado. Cikin sanyin murya ya so mai mata magana, da yadda yake yi mata tashi nasiha tare da Mukarrama tun ɗazu. Abu guda biyu da ban gaya miki ba, Safa, su ne. Na farko, bana so ko da wasa ki bar matsala ko damuwa a ranki cikin zaman aurenki. Damuwar da kika shiga a baya ta isa. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba idan kika yi kukan wani abu da bai fi ƙarfi na ba. Don matsalar da ta taso miki ki ɗauki waya ki bugo min. Za mu sirrin da ko ɗaya kunnen da ba shi muke wai ba ba zai ji mai maka ce ba. Ki ɗauke ni a matsayin aboki ba uba ba. Ki gaya min duk damuwarki. Idan ta shawara ce na baki, idan kuma da zan taya ki addu'a ce na yi miki, idan kuma ta buƙatar yau da kullun ce komai girmanta, kada ki fargaba gaya min, Amina. Ban yafe miki ba idan kika zauna da damuwa da zan iya miki maganinta amma baki gaya min ba. Abu na biyu shine, ko da wasa Amina kada ki saka tunanin haihuwa a cikin zuciyarki balle ya dame ki. Duk lokacin da kika ji damuwa game da haihuwa ki lissafo sauran baiwar da Allah ya miki. Ki kalli Hibba da Mina a matsayin naki ki gode wa Allah. Akwai ƙalubale mai yawa da zaki fuskanta game da mutane, har da masu gori, da masu cin fuska, da masu yaɓa wa mutane magana don su ji haushi. A duk lokacin da haka ta faru kafin ki kula su ki tuna wa kanki cewa Allah da ya ba su ba dan ya fi son su akan ki ba ne ya ba su, ke kuma ba dan baya son ki ba ne ya hana ki. Sannan ba wayansu ko yawan ibadarsu ko arzikin su ba ne ya ba su. Ke ma kuma ba gazawa ki ce ta hana ki samu ba. Ki fatan hakan ya zama kafara a gare ki. Kada ki bari zantukan mutane su yi tasiri a zuciyarki ta hanyar da za su lalata miki kwanciyar hankali da farin cikin iyalinki. A ƙarshe ina miki fatan Allah ya shigar da ke gidanki a sa'a, ya kuma haɗa ki da dukkanin alkhairan da suke cikin wannan aure, ya kaɗe miki dukkan fitina da sharrin da yake ciki. Ki bi mijinki. Ki bi mijinki Amina, aljanna ki tana gare shi. Allah ya miki albarka. Sai ya kama hannunta ya taso da ita suka soma tafiya.
A lokacin bata ba kukan da take yi ba, wanda ya tabbata cewa ba zai tsaya ba. Suna fitowa ‘yan uwa suka biyo bayan su ana guda, ana addu'a, ana yi mata fatan alkhairi, har suka iso harabar ajiyar motoci. Inda sabuwar Range Rover ruwan gwal take faki a tsakiyar fili, sai shekin sabunta take yi. Kyautar mai girma gwamnan jihar Kano ce ga angwaye su uku. Ana cikin haka ango ya ratso daga can sassan gefen daɗi, cikin shiga shadda ruwan sararin samaniya ɗinkin zamani. Sabbin dizainin maɓallai da aka yi mata aiki da suna ƙara haska ta. Ya saka hulan nan a 19 kamar na shi aka ƙirƙire ta. Ƙafafunsa na sanye cikin tattausan takalmin fata dark blue. Ƙamshin sinima ya karaɗe duka wajen. Masu sauraro, labari dai ya zo gangara. Daga wannan bai fi page 2 ba, mu sauke rai dai. To, da fatan za ku kasance tare da ni a kashi na gaba, da fatan kuma an sha ruwa lafiya. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.